Wallahi, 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 rantsuwar ɗan musulmi kenan. Duk mutumin da yake da ciwon hawan jini ya lezamci abin da zan faɗa, insha Allahu wata ɗaya ya yi yawa zai rabu da shi da ikon Allah. Kuma ka je a gwada ka, amma gwaji, ingantaccen gwaji, ka san yadda take hawa. Sannan kuma ka zo ka jarraba abin da zan faɗi ka gani. Idan ka yi wata guda, ka koma wajen likitanka ka ce a sake jarraba ka gani. In dai magana ciwo ne na hawan jini, maganin a gidanka yake, ba wani magani ba ne mai wahala, ba shi da wahala. Kuma kar ka ga dan ba shi da wahala ka ji kamar a wannan ba ma sai kai ba. Ni dai na baka dama ka jarraba, ka jarraba. Bahaushe ya ce da jarrabawa jirgin sama ya tashi. Maganin ba komai ba ne, miyar kuka. Miyar kuka a daka ta sosai, a tankaɗe ta, ta yi limus. Da sahe ka ɗauki cokali guda, ka haɗa shi da cokali guda na zuba. Da rana ka ɗauki cokali guda, ka haɗa shi da cokali guda na zuba. Da marece ka ɗauki cokali guda, ka haɗa shi da cokali guda na zuma. Wallahi ka yi tsawon wata guda kana yi, shine kwana 30, za ka bani labari. Kar ka ga na faɗi maganin iccen abin da yake gidanka, ka yi ka ji kai wannan an yakwa. Ni dai na ce ka jarraba. In dai kana da wannan ciwo na hawan jini, ka jarraba, ka jarraba. Insha Allahu, insha Allahu, kai da kanka za ka ba kanka labari. Allah taimake mu, Allah ba mu lafiya gaba ɗaya.